Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, yanzu haka da muke magana da kai Isra'ila ta kaddamar da wasu sabbin hare-hare a Gaza sakamakon takaddamar da aka samu na musayar fursunoni ko kuma gawarwaki. Ko me zaka ce akan waɗannan sabbin hare-hare?
Kamar yadda muka faɗi a baya lokacin da ake tattauna batun tsagaita wutan nan da za a yi, mun yi ƙoƙari muka bari aka gane cewa wannan shawarwari da shugaba Donald Trump ya kawo, ko kuma in ce jadawalin abin da yake son a aiwatar akan wannan sasantawar, mun yi magana cewa ya yi kama da sasantawa da aka samu na Oslo Accord a 1993 lokacin shugaba Bill Clinton. Cewa a lokacin da aka yi wannan tattaunawar sai aka bar wasu gaɓoɓi wanda zai ƙara ba Isra'ila dama cewa iya komawa a kowane lokaci ta ci gaba da cika alkawarin da ta yi. Sannan kuma ga wanda ya yi bibiya sosai zai fahimci cewa lokacin da aka samu tsagaita wuta tsakanin Hamas da kuma Isra'ila Janairun shi wannan shekarar, mutane sun yasashi cewa shugaba Netanyahu bai gama yaƙin nan ba sai ya sake komawa.
Saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne.
Ko saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne, saboda ya ƙara maimaita irin shi a watan biyar lokacin sai ya sake yankewa ana cikin wannan, sai ya ce shi ba zai ma yarda da abin da Hamas suna ƙara ɓata mai lokaci, kawai sai ya ƙara komawa Gaza yana ta kashe-kashe. So wannan ba wani abin ban mamaki ba ne. Abin da ya sa na ce haka shine cewa an yi tunanin dama su duk masu sharhi kashi 70 zuwa 80 sun yi tunanin dama zai yi wannan abin.
Yanzu dai ana iya cewa wannan rikici zai koma ɗanye kenan.
E, kusan shugaba Trump shine za a diba meye shi yake ciki. Ya ba da dama ne cewa shugaba Netanyahu ya yi wannan abin, ko kuma abin da ya faɗi lokacin da suka haɗu da shugaban Qatar a ranar Litinin, lokacin da shugaba Trump zai je Malaysia ya sha mai a nan Qatar, suka magana har shi yana ba da ansa cikin jirgi cewa ba Isra'ila ce za ta kawo rashin daidaita al'amura ba, Hamas ne. To kusan kasan duk in zai yi abu mara kyau kusan haka zai yi.
To amma ɗazun nan shi kakakin sojin Isra'ila ya ce wannan mataki da suke ɗauka suna yi ne da sanin Amurka.
E, ai kusan haka ɗin ne. Ai in ka lura lokacin da suka yi magana da 'yan jaridu lokacin da yake a Qatar ɗin ranar Lahadi, har yana faɗi cewa Isra'ila ba ita za ta hana a samu zaman lafiya ba, sai dai Hamas. Kuma in ka diba menene yake nihi? Hamas ai akwai abu biyu masu muhimmanci a yanzu a cikin wannan abin da ake gaba na farko ma, ba ma a je gaba gaba na biyu ba. Shine cewa za a saki mutane guda 20 masu rai, guda 27 ko da takwas ne wa'anda ba su da rai. To lokacin da ake yaƙin nan duk an kakkashe su, gini ya faɗa musu, mutane 13 yanzu an kasa kaiwa. Kana son ka ce za ka yi amfani da dama akan ana ma bincike, yanzu Masar ta kai equipment na haƙo abubuwa a wurin, baka ma bari sun gama ba har ka fara wannan abun. Ko kuma in zaka diba shi ta gaba gaba ta biyu, wanda ko jiya ya yi magana cewa wannan stabilization force ɗin nan, sojojin haɗaka da ake son a kawo nan Gaza, ana nan hana haɗa su, har ya faɗi ƙasashen da suke son su yi wannan abin. To idan suka ce America ta ba da dama a yi wannan abin, it mean America baki biyu take yi kenan. Dama da gangan take saboda a sake wa'an mutanen Isra'ila nan, sannan kuma Isra'ila ta sake dawowa ta ci gaba da yaƙi.
Yanzu me zai zama makomar wannan shiri na tsagaita wuta kenan?
Abin da ke faruwa shine cewa Amerika bata gama zama saniyar ware ba. Ila yanzu ne duniya za su ƙara nuna masa gaba ɗaya cewa lalle su saniyar ware ne da su da ƙasar Isra'ila. Abin da yasa na ce haka, kusan duk duniya kowa ya yarda cewa a kawo ƙarshen yaƙin nan. Amma Isra'ila kaɗai tun da aka yi wannan sasancin, Benjamin Netanyahu ke ta hata a sashe ke ta kumbure-kumbure cewa shi wasu ya sake komawa Gaza. To kuma kaga in yayi haka, to it means da shi da Amerika da shugaba Trump bakinsa ɗaya. Amma kuma in ka diba akwai shi Steve Witkoff da kuma Jared Kushner, akwai maganar da suka yi kamar kwana 10 da suka wuce, inda suka zo suna accusing shugaba Benjamin, zargi cewa bayacin an sasanta cewa a daina yaƙin nan, shugaba Benjamin Netanyahu ya sake ba da umarni aka yi bayan wannan sasancin kenan, wai sake aka yi ta kasan bayan kwana 2 da aka yi wannan sai yana ta kai hare-hare.
Zargi. Mm.
Shine suka cewa shugaba Trump ya ta haushi kan wannan abin, har suna faɗin maganganun da shugaba Trump ya yi lokacin da suka same shi. So abin ne yanzu ka
Har shi ma mataimakin shugaban ƙasar Amurka da ya je Isra'ilan ai ya nuna ɓacin ransa da abubuwan da ya ji ko ya gani kuma.
yanzu duniya da ya kamata su san abin da za su ɗauki mataki a kai. Abin da ya sa na ce haka, Amerika za a iya cewa ba za ta iya hana ƙasar Isra'ila ba saboda suna goyon bayanta. Sannan kuma in kuma ta ci gaba da goyon bayanta, Matsalar da za a samu shine cewa kusan daga ƙarshe za a zo a samu genocide, wato yaƙi ƙarar dangi a Gaza, wanda kuma daga ƙarshe zai zama mummunan tarihi da ƙasar Amerika da kuma Isra'ila.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, mun gode sosai.
Ni ma na gode sa.